Fa Baba Bola Ahmed T zai yi meeting da matasan Najeriya. Kan taƙaice muku ma dai, a halin yanzu ya buɗe sabon dandalin matasa. A inda har an yi maza maza an shirya conference ɗin matasa, duk domin a ji muryar matasa, a ji ra'ayoyinsu a tsarin mulkin Najeriya. Ware kwana 30 za a zauna a ji matsalolin matasa daga bakin waɗanda su wakilce su. Za a tattauna abubuwan da suka shafi ilimi, aikin yi, sana'o'i da kuma matsalar rashin tsaro da sauransu kamar da kuke gani a sama. Kuma ku za ku zaɓi matashi ko kuma wanda kuke so ya je wakilce ku a wajen wannan tattaunawa da Baba Bola Ahmed T. Yayi wannan furcin ne a yayin da yake speech ranar Independence Day, bara ku ji kaɗan daga ciki.
Not design a future that belongs to them without making them its architects. Considering this, I am pleased to announce the gathering of a national youth conference. This conference will be a platform to address the diverse challenges and opportunities
Ba wai iyaka wannan magana yayi ba, yayi magana akan tsadar rayuwa da kuma yadda gwamnatin sa ya ce ta ci nasara akan yaƙan 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Yayi magana akan ambaliyar ruwa da kuma foreign reserve ɗin Najeriya. Babban abin tambaya anan shine, a matsayin ka na matashi, kana ganin da cewa zaka iya wakiltar 'yan uwanka matasa idan aka gayyace ka cikin wannan conference ɗin? Ko kuma a cikin matasan da ka sani, waɗanne kake ganin da cewa za su iya wakiltar ka a wajen wannan conference ɗin? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.